Asaman, Allah ce zai gamu da masifu, za su addabe shi, za su dabaibaye shi. Yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyamah.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Allah ya ce kuma idan an yi tashin alkiyama za a ninninka mishi azaba, wa yakludu fihi muhana, zai dawwama a cikin wannan azaban a cikin walakanci da kaskanci. Zina jama'a, muninta ya wuce duk yadda mutane suke tsammani. Alhaji, kaga uwa, uwa da matsayin da uwa take da shi akan ɗa, bayan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk duniya babu mai haƙƙi akan mutum kamar uwarsa. Ka san matsayin dalilin da ya sa uwa ta samu wannan matsayin? Abin da ya ba mu uwa wannan kujeran ba wai zallan nonon da ta shayar da ɗanta ba ne, arma za ta iya aihuwansa yau ta mutu, wata ta shayar da shi. Zai yi ko ba zai yi ba? Ba wankin kashinsa ba ne, wankin kashinsa za ta iya aihuwansa yau ta mutu yau, wata ta ɗauki ɗawainiyarsa har ya zan mai gida. Zai yi ko ba zai yi ba? Ba goyonsa ba ne ba, goyonsa za ta iya aihuwansa yau ta mutu yau, wata ta goye shi har ya zan mai gida. Matsayin da uwa ta samu ya kai wannan matsayin shine haƙuri da ta yi ta haife ka a gidan aure. Wannan kujeran duk duniya babu wanda ya sai zauna maka akan. Haƙuri da ta yi ta haife ka a gidan aure, wannan shine matsayi na ƙololo da uwa ta samu wannan falalar a kanka. Don me kai za ka yi zina da 'yar wani? Idan dai wannan gatan ya sa a kasuwa kake alfahari, in dai wannan gatan ya sa a ofishinka kake alfahari, in dai wannan gatan ya sa kake iya fitowa a cikin jama'a kai magana, don me za ka yi zina da 'yar wani? Don me ita za ka tauye mata wannan dama? Matsayin uwa shine haƙuri da ta yi ta haife ka a gidan aure. Ba zina ta yi ta haife ka ba. Inda zina ta yi ta haife ka da ta tozarta ka har abada. Malam, wata in lokacin da ta haife kan babanka ma dukan ta yake yi, ta yi haƙuri ta haife ka a gidan aure. Ba abin da zaka biya uwa da shi. Don me kai zaka dinga bin 'ya'yan mutane kana zina da su? Abin da aka maka na gata a gidanku, kai baka so ita ma wannan yarinyar ta samu wannan gatan, 'ya'yanta su samu wannan falala? Matsayin da uwa ta samu na kololo na falala a kanka shine aihuwanka da ta yi a gidan aure. Malam, lokacin da ta ɗauki cikin, wata ko abincin da za ta ci a gidan babanka babu, kai baka sani ba. Haka ta yi haƙuri ta daure ta haife ka. Yau duk inda ka je za ka yi alfahari ka ce ɗan kai ɗan gidan wani ne. Inda zina ta yi ta haife ka, da ta bata maka rekod. Duk wanda kaga yana harkar zinace zinace, so yake ya jefa waɗansu al'umma a cikin wannan ɓacin zuciya, ya jefa su a cikin wannan damuwa.